Barkanmu dai daga Nairobi, sunana Wanjiku Mwaura daga 77%. Shiri ne domin ku, mafi yawancin matasan Afirka. Mun ji daɗin kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin na musamman. A shirin wannan makon ya shafi irin yadda iyaye da kuma irin ƙalubalen da iyaye suke fuskanta yayin da suke ƙoƙarin raya zuri'a masu zuwa. Don haka ku gyara zama don ganin abubuwan da muke tafi da shi a shirin. A Gambia mun gamu da wasu rukunin matasa da suka yi niyyar yaƙi da mutuwa yayin haihuwa. Mun gano tsawon lokutan da hutun iyaye yake a faɗin nahiyar. Sannan kuma a Kenya za mu je yadda iyaye mata suke kawar da zancen ƙanzon kurege da ke kawo koma baya. Za mu faro daga Gambia, inda kamar yawancin ɓangarori na duniya haihuwa take kashe mata. Ko da yake rukunin wasu matasa ɗaliban kiwon lafiya wanda Sona Deboy take jagoranta suke son kawo ƙarshen wannan abubuwan. Saboda haka suna son samun hanyoyin kariya ga mata kafin haihuwa da kuma bayanta. Ku kalli yadda labarin nasu yake.
Fatumata tana da cikin wata 4 kuma cike take da murnar haihuwar farko, amma fa a tsorace take. Adadin mutuwa yayin haihuwa a ƙasar ta Gambia, tsoron yana da yawa.
Tsoron ya yi yawa. Al'ummarmu tana fama da matsaloli na mace-mace yayin haihuwa. Wasu lokutan jariri yakan rayu lokacin haihuwa, amma uwar ta mutu.
Cikin duk mata 200 ɗaya na mutuwa a yayin haihuwa a Gambia. Rashin kyawun kayan awo, jinkirin neman kula da lafiya, da kuma rashin abinci mai kyau duk su ake zargi. Cikin sa'a, matasan Gambia suna ƙoƙarin su yi maganin tushen da ke jawo mutuwa yayin haihuwa. Sa'ilin da ɗalibar kiwon lafiya wato Sona Dubai ta yi rashin abokiyar karatunta a yayin haihuwa, ita da ƙawayenta sai suka ɗauki mataki.
Mun yanke shawarar zaɓar tsarin Bama Care Package ne saboda mun lura da cewa yawancin matasa suna rasa rayukansu ne yayin haihuwar jarirai. Ni kuma sai na ɗauki kaina a matsayinsu, nake tunanin cewa zan iya samun ciki, ni ma zai iya kasancewa a kaina. Don haka, tun kafin haka ta faru, wataƙila zan iya yin wani abu ta ɓangare na wajen taimaka musu.
Tsarin ba da kulawa ta Bama Care Package na ilmantar da masu ciki game da tsarin iyali da kuma abinci mai gina jiki. An faro ne a ƙauyen Sutokondin na yanki mai yawan adadin mutuwar masu haihuwa a cikin ƙasar Gambia. Mata 50 suna sa ran haihuwa, amma 'yan kaɗan ne daga cikinsu suka san matakan awo wanda ya kamata su bi ko kuma hatsarin yin kwanika. Faɗakarwar tana da muhimmanci.
To ɗaya daga cikin abubuwan da muke yi shine samar da faɗakarwa domin wayar da kan jama'a. Kuma ɗaya daga cikinsu ya dogara ne akan yadda maza suke shiga cikin al'amura su gudanar da kuma lamuran jinsi. Ɗaya daga ciki shine bin gida-gida inda muke tattaunawa kan batutuwan shishiryawa akan haihuwa da kuma shirin kan rikitarwa da kuma sake wayar da kan jama'a game da tsarin iyali.
A yankunan karkara, yawancin mutane suna fama da ƙarancin abinci mai kyau. Anemia cuta ce mai rikitarwa ta yau da kullum a goyon ciki. Domin maganin rashin abinci mai kyau, abubuwan sun ƙunshi kayan abinci na hatsi ga masu juna biyu. Sannan kuma tawagar Sona tana gina lambun al'umma domin shukar kayan ganye. Sannan kuma sun kulle yarjejeniya da kuma kamfanin sadarwa na cikin gida wato Africell domin gina tsarin sadarwa wanda zai ba wa mai ciki da ke sa ran haihuwa ta sadu da asibitoci idan sun fuskanci matsaloli da kuma zuwa yin gwaje-gwaje.
Muna son mu samar da hanyar sadarwa a tsakaninmu, mu ma'aikata da kuma mutanen lafiya da mace mai juna biyu. Don haka Africell ta samar mana da layuka, sannan kuma ta yi mana rajista kowa da wannan layin nashi. Suna kiran mu idan suna da matsala, kuma mu ma mukan bibiye su don mu ji ko da suna da wata matsalar da ke damun su.
Tun da aka fara tsarin kula da lafiya na Bama Care Package a nan, mata sun haifi jarirai biyar cike da ƙoshin lafiya ba tare da wasu matsaloli ba. Sona da tawagarta suna fatan tsarin nasu zai samu karɓuwa a duk faɗin Gambia. Kuma ga mata irin su Fatumata, haihuwa ba za ta sake zama abar tsoro ba.
Sannu da ƙoƙari Sona da tawagarki, gaskiya goyon ciki da haihuwa bai kamata a ce yana zama sanadiyar mutuwar mata ba a wannan zaman da muke ciki. Yanzu bari mu koma wani batun da yake addaba iyaye mata, musamman ma mata bayan haihuwa. Baƙin ciki bayan haihuwa. Menene shi? Ta wace hanya ake shawo kansa? Masaniyar alaƙa da auratayya ta shirin 77% wato CAS ta tattauna da mai ilimin halin ɗan Adam don neman ƙarin bayani.
Barkanmu dai, maraba da zuwan ku shirin The Spread, guri mai aminci da muke tattauna komai game da alaka da auratayya. Kun taɓa jin cutar da uwa take gudun jaririnta bayan ta haihu? Wani abu ne da yake yawan afkuwa kuma yana shafar sama da sabbin iyaye mata kaso 80 cikin 100. Alamomin sa na iya haɗa da sauye-sauyen yanayi ko gajiya. Cutar gudun jariri na iya kaiwa tsawon 'yan makonni bayan haihuwa. Damuwa bayan haihuwa a wani ɓangaren kuma yana iya kaiwa tsawon watanni, kuma matsala ce mai girma wadda bai kamata a yi watsi da ita ba. Idan kina damuwa bayan haihuwa, kina iya gamuwa da ɗaya ko fiye da haka daga cikin waɗannan alamomin. Kina iya jin baƙin ciki ko kuma yawan kuka, ko da baki san dalili ba. Kin gaji amma ba za ki iya yin bacci ba. Kin yi bacci da yawa. Baki san dalilin da yasa kike yin fushi ba, damuwa ko kuma rashin kuzari ba. Za ki ji baki da wata alaka tsakaninki da jaririnki. Za ki dinga ganin laifinki akan waɗannan abubuwan. Kina dinga tunanin cutar da kanki kuma ko jaririnki. Idan kina sabuwar uwa kuma kina fama da ɗaya daga cikin waɗannan alamomin, ina yi miki magiya akan ki nemi taimakon ƙwararren mai kiwon lafiya. Na jefa 'yan kaɗan daga cikin manyan tambayoyi ga Dr. Jitu. Ga abin da ta ce.
Ɓacin rai bayan haihuwa, zan iya cewa ana iya ɗaukar sa a matsayin sinadarin hormones na jikin mace sakamakon haihuwa. Wasu daga cikin waɗannan hormones ɗin suna ƙaruwa sosai, wasu kuma suna raguwa sosai. Abin da hakan yake yi yakan janyo yankewar alaƙar mace da kan kanta da jaririnta da kuma, kin gane, da mahallinta. Maganin ya bambanta dangane da taimakon da mace take nema. Ɗaya daga cikin matakan kan iya zama saduwa da masanin ilimin halayyar ɗan adam ko mai ilimin hanyoyin kwantar da hankali ko mai ba da shawarwari ko wani ƙwararren masanin lafiyar ƙwaƙwalwa. Wata hanyar da za a bi ita ce magunguna, misali magungunan rage damuwa, kuma wannan yana da mahimmanci cewa a gurin likita kawai ake samu, likita ne kaɗai yake iya rubuta shi saboda illolinsa. Wata hanyar kuma ita ce maganin sinadarin hormones ɗin, domin idan wasu daga cikin sinadaran hormones ɗin sun bambanta sosai kuma an yi gwajin su an ga alamar a hakan suke, zai iya rubuta miki domin jikinki ya daidaita. Yana da matuƙar wuya a ba da shawarwari ga wadda take fama da cutar damuwa bayan haihuwa. Don haka abu na farko kuma babbar shawara shine mace ta yi magana da mutanen da take tare da su kafin haihuwa. Kuma wannan zai iya haɗawa da likitanta, wannan mutum ne da yake da horo don lura da bayyanar al'amuran. Me yasa hakan yake da matuƙar mahimmanci? Saboda suna iya sanin yau kamanninki sun canza akan yadda kike makonnin da suka wuce. Wata hanyar kuma ita ce kawai ki hau yanar gizo, ki shiga yanar gizo, ki nemi damuwa bayan haihuwa a Kenya ko kuma a wasu ƙasashen da garin da kike. Akwai mata a inda kike, akwai matan da suna sane da inda kike a yau. Saboda haka kina iya samun tallafi daga mahanga ta ƙungiya.
Idan kuna buƙatar taimako, ku neme mu. Idan kuma wata masoyiyar tana fama, babban abin yi shine ku ba da goyon baya da fahimtar ku kuma. Muna ƙara yin bayani akan cutar damuwa bayan haihuwa, kuma sannan kyama tana ƙara raguwa, iyaye mata za su sami ƙarin taimakon da suke buƙata. Daga Nikas, sai an jima.
Wako Nairobi nan Kenya, inda muka gamu da Amina Jasho, mai bayar da labarai kuma mai shirya fina-finai. Amina ta fara zama uwa ne tun kafin ta kai shekara 20. Nan da nan ta fahimci cewa akwai abubuwa da dama na shaci faɗi da ake jefawa iyaye mata. Amma sai daga baya ne ta yanke shawarar tunkarar jama'a da ƙalubalen da ya shafi iyaye mata. A yin hakan ne ta ƙirƙiri wata ƙungiya da taɓa zuciya sama da rabin miliyan ta mata. Bari mu gani.
Kasancewa uwa al'amari ne na rayuwa wanda galibi yana tattare da farin ciki, amma sauyi zuwa uwa yana tattare da shaci faɗi da zai rusa ra'ayoyin kowace mace har sai idan ta yanke shawarar fuskantar su. Wannan shine abin da Amina Jasho daga Nairobi ta Kenya ta fara yi kenan. Amina tana sane sarai game da irin shaci faɗin da iyaye mata suke fuskanta yadda sauyi zuwa uwa ya nuna mata.
Wato sauyawa ta zuwa uwa kasancewa cikin wannan yanayi wanda da ba hakan ba ne. Lokacin da na zama uwa, abubuwan sun canza kuma girmamawa ya tabbata a gare ni. Yanzu muna iya ji daga gare ta saboda ta zama uwa, girmamawa ya zo mata.
Irin wannan matakan su ne abubuwan da Amina Jasho take yaƙi a kai. Kasancewa uwa a Kenya, kamar wani ɓangarori da yawa na al'ummomin Afirka, ana kallon shi a matsayin wani aiki da ya rataya a kanki. Da zarar mace ta zama uwa, sai al'umma ta fara bijiro mata da ayyuka daban-daban. Nan da nan ana yanke mata mummunan hukunci idan ta yi nishaɗi da yawa, ko kuma idan ta kasance bazawara, ko kuma idan ta zama mai auren jinsi. Hasali ma wani bincike da aka gudanar a yankin gabar kogin Kenya ya nuna cewa kaso 34 cikin 100 na maza sun yi imanin cewa matan da suka yi amfani da maganin haihuwa suna yin zina. Amina ba bare bace ga irin wannan shaci faɗin.
Zan iya cewa mafi girma a cikinsu shine episiotomy. Episiotomy shine ƙarin da likitoci suke yi wa mace domin Jariri ya samu ya fito waje. Jaririya ba ta da wani girma, amma kilogiram 2.3 ne, don haka babu buƙatar a yi mata hakan. Amma a wannan lokacin ban san lokacin ma da na tambaye shi ba, na ce masa me yasa? A lokacin da tambaye sai ya ce mini kin san akwai wasu abubuwa da na yi.
Kuma ɗaya daga cikin abubuwan da Amina ta yi lokacin da ta samu lafiya shine samar da wani dandamali na digital Unmothering the Woman. Ya samo asali ne zuwa lamuran da suka bambanta inda matan Kenya suke tattaruwa suna tattaunawa game da kawo ƙarshen shaci faɗi na kasancewa uwa.
Na samu kaina kasancewa uwa, na kasance bazawara, na kasance uwar da ba mai shayarwa ba ce, na kasance, kin gane ai, na kasance uwa wanda na sha fama da rikice-rikicen gida, na kasance, kin gane, wanda mahaifiyata ta shiga kurkuku. Kamar me da wa ake son na yi magana, su wa nake tunkara, ni kaina nake tunkara.
Jacqueline Achin tana ɗaya daga cikin matan da ke ƙungiyar Unmothering the Woman. Ta haifi ɗanta na farko tana shekara 35 kuma ita ɗin ma ta sha fuskantar irin wannan shaci faɗin.
Akwai mutanen da zan iya hulɗa da su musamman a gurin aikina. A wannan lokacin zan je wata coci wadda take da ƙarfin imani kuma za su yi min kallon kamar me yasa za ki jefa kanki a aikin uwa a wannan rayuwar? Waye ya ƙi rayuwar iyali?
Ta ce kasancewarta a wannan ƙungiyar ya zama mata abu mai matuƙar muhimmanci saboda yanzu ba ta jin kaɗaici a tafiyarta.
Mata na buƙatar irin wajen da za su sami nutsuwa. Da zarar kin shiga wannan aiki na matar gida ko kuwa kin rabu da kaɗaitakarki. Don haka a nan ana baki wannan damar da za ki sami kaɗaitaka. Yauwa, mun sani kina da ɗa ko ‘ya, mun san kina ƙaunar su, amma kuma kina da wasu buƙatu da kike son ki gudanar.
Ana sa ran iyaye mata su samu nutsuwarsu a cikin iyalansu da kuma yaransu. To menene yake faruwa idan mata kamar Jacqueline da Amina sun samu nutsuwarsu a wasu ayyukan ba na kasancewa uwa ba? Shin idan iyaye mata suka zaɓi kansu a wani yanayin shikenan babu makawa ya zama laifi?
Dole ta sa na rabu da ɗana akan ma iya cewa saboda son kai sai a ɗauka kamar na zama muguwar uwa.
Tabbas akwai ganin laifi, dole ki raba kanki da ganin zargin uwa tana aikata laifi 100%.
Jacqueline Echin tana ɗaya daga cikin dubban matan da Amina ta yi tasiri a kansu a shafinta na Facebook na Unmothering the Woman, kuma buƙatar a fili take. Suna son su kawo sauyi game da yadda ake kallon uwa a cikin Kenya gabaki ɗaya. Amina da kuma tawagarta suna son su ci gaba da kasancewa masu hanyoyi da yawa ba su makale a tsari guda ɗaya na yadda uwa ya kamata ta zama ba.
Amina Jasho ta kasance mai yaƙi da tsangwama. Wato shi renon yaro ba kamar tsere ba ne, gudu ne mai dogon zango. Sai dai yawancin matasan iyaye ba su son tsarin dokar da ta ba su damar su zauna a gida domin su raina masu tasowar ba. To a zahiri mai dokar dai ta ce, ba wannan kaɗai ba. Tsawon wani lokaci mata suna iya zama a gida su wartsake bayan sun haihu? Wannan shine sabon abin da za mu binciko a wannan rahoton namu na yau.
A matsayin uwa haihuwar fari, na san irin wahalar da ke tattare da koma bakin aiki bayan gama hutun haihuwa. Amma dokar hutun haihuwa na yunƙurin sauƙaƙawa akan iyaye masu haihuwar farko. Matsalar ita ce, ba kowa da kowa ta shafa ba. Ga matan da suke aiki a ma'aikatan gwamnati, ana ba su hutu har tsawon watanni 4 tare da biya. Iyaye maza ma ba a bar su a baya ba. Suna da hutun kwanaki 10 cikin watanni 2 na haihuwar jarirai sababbin haihuwa. Amma irin wannan kariyar sun tsaya ne kaɗai ga mutanen da suke aiki a ma'aikatan gwamnati. Amma kuma yawancin al'ummar Najeriya a kamfanoni masu zaman kansu suke aiki. Saboda haka gagarumin kaso mafi yawa na al'umma an bar su a baya. Ma'aikata na da 'yancin yanke shawara tsawon lokaci da kuma yanayin da za su yi hutun haihuwa. Hutun haihuwar yana kamawa ne daga makonni 12 zuwa 6. Ƙididdiga ta nuna cewa ɗaya kacal cikin biyar ne na dukkanin mata haihuwar farko, sannan kuma kaso 29 cikin 100 na mata haihuwar farko ne suke samun aikin ƙwarai bayan shekaru 3 na farko yayin hutunsu na haihuwa. Matasan iyaye mata suna da zaɓi kamar fara yin ƙananun kasuwanci don kawai ya taimaka musu wajen daidaito wajen kula da jariransu da kuma samar wa iyalinsu 'yan kuɗaɗe.
Dokar ƙasar Uganda ta ba wa iyaye mata aƙalla watanni 3 su yi hutun haihuwa. Amma saboda yawancin ma'aikatan Uganda suna aiki ne a guraren da ba na gwamnatin ba, to saboda watakila ba su da wata alaƙa da gwamnatin, yawancin iyaye mata masu aiki ba sa samun tallafin haihuwa kwata-kwata. Mafi yawancin rashin zuwa aiki na nufin rashin samun kuɗi. Wasu ma'aikatan suna tallafawa iyaye mata ne saboda tausayawa, ba dai kawai wai don ya zama haƙƙinsu na dole ba.
Idan kuma aka dawo ga maza, dokar ta ba mu aƙalla kwanaki 4. Hutun haihuwa ga iyaye maza a gaskiya wani bakon abu ne ga yawancin mazajen Uganda, ko ga ma'aikaci ko ga masu ɗaukar aikin. Na tattauna da wasu mazan da samsam babu ruwansu da wani hutun haihuwa. Amma a ɗaya ɓangaren yawancin iyaye mata masu aiki sun ce suna son hutun haihuwa, suna buƙatar wadataccen lokacin hutun aiki idan zai yiwu.
Imani mata 'yan aikin zaman gida ne, masu ba da kulawa fiye da yin sana'a. To, har yanzu akwai matan da suka yi zaɓi duk biyun. Dokar ta bayyana cewa mutum na iya tafiya hutun haihuwa bayan ya yi aikin watanni 18. Yanzu wannan shine na tsawon makonni 12, makonni 6 kafin naƙuda da kuma makonni 6 bayan haihuwa. Amma ƙasa da aikin wata 18 mutum zai iya tafiya hutun haihuwa ba tare da ya biya ba. Amma yanzu dokar mata ta shekarar 2010 ta zayyana cewa kowace uwa za ta iya tafiya hutun haihuwa na tsawon watanni 6 ba tare da cimma ƙayyadadden lokaci ba. Abin da hakan yake nufi shine mutum zai iya ɗaukar hutun haihuwa tun kafin lokacin naƙuda ko bayan haihuwar. Sannan kuma da karɓar cikakken albashinsu da ƙarin matsayi da kuma duk wata fa'ida da za ta iya biyo bayan wannan. Batun hutun haihuwa muhawara ce da har yanzu ake ta gwabzawa. Duk da cewa dokar mata ta shekarar 2010 ta riga ta yi nasarar yunƙuri ta hanyar baiwa mata ƙarin makonni da za su yi hutu tare da jariransu. Wasu matan har yanzu suna faɗin cewa hakan bai wadatar ba. Suna fatan samun ƙarin kwanaki iya son rai na hutun iyaye bayan tsawon watanni 6 da aka tsara ga hutun haihuwa. Bayan ƙara da tsawon watanni 6, mutum na iya ƙarawa. Yanzu wannan shine ya kai mu ga tattaunawar haƙƙoƙin mata da lafiyarsu, tunda abin da zai yi wa mace A wataƙila ma zai bambanta sosai da abin da zai yi wa mace B aiki.
Ina fatan ƙasar ku tana ɗaya daga cikin masu kyakkyawan misalta hutun iyaye. Yanzu bari mu koma Kenya, inda muka haɗu da wasu mutanen ma'auratan bebaye da suke rainon 'ya'yansu waɗanda suna iya ji, suna iya magana kuma suna iya yin bebanci da hannu. Ta yaya suke iya yin tafiyar da rayuwarsu a haka, duk da irin wannan bambancin da ke tsakaninsu?
Roslyn Owino tana alfahari da kasancewar ta uwar 'ya'ya huɗu, amma idan suka ihu ko hayaniya ba ta iya jin su. A taƙaice dai, Roslyn ba ta iya jin komai duk da hayaniyar da ke cikin Nairobi.
An haife ni a wani ƙauye da ke cikin gundumar Kisumu. An haife ni a Bebiya. Har iya yanzu, ni bebiya ce, ba a rashin lafiya na same ta ba.
Roslyn ta girma cikin unguwar Bebaye da ke Kisumu, wanda har salon magana kurame ne nasu na daban. Ta gamu da mijinta Julius Odo a makarantar Maseno ta kurame, ɗaya daga cikin cibiyoyin ilimi na 'ya'yan ƙasar Kenya masu matsalar ji. Ma'auratan sun yi aure ne a shekarar 2004. Roslyn ƙwararriyar tela ce, shi kuma Julius kafinta ne. Amma sauyi daga unguwar kurame zuwa cikin al'umma masu ji a Nairobi akwai wahala.
Abin da nake son faɗa shi ne, lokuta da yawa ana hana mu ayyuka sosai. Mu a gurinmu matsalar bambancin harshe ne kawai. Yawancin mutane a cikin al'umma ba sa fahimtar mu ko su san mu su waye.
Abubuwa sun fara yin sauƙi bayan Roslyn da Julius sun fara haihuwa. ‘Ya'yansu huɗu, wanda shekarunsu ya fara daga 15 zuwa watanni 3, duk da shaci faɗin da ake cewa ana gadar bebenta ne. Amma duk su suna ji, wannan shi sa suke cikin farin ciki kuma har da taimako.
Da da farko ‘ya'yanmu ba su yarda mu bebaye ba ne ba. Muna ƙoƙarin gaya musu mu bebaye ne, saboda duk lokacin da ɗana ya ganni sai yi ƙoƙarin yi min magana, amma yanzu suna jan hankalinmu da hannuwansu saboda ba su yarda ba. Amma idan suka girma za su san ko mu su waye, ko babu komai sun koyi maganar kurame. Ɗaya daga cikin ‘ya'yan nawa yanzu yana aji 2 a sakandare. Ya iya maganar kurame sosai, shi yake taimaka mana wajen fassara saboda ba za mu iya ɗaukan mai fassara ba. ‘Ya'yanmu ne suke taimaka mana wajen fassara duk lokacin da muke ƙoƙarin neman aikin gwamnati.
Matakan farko na reno yana da wuya sosai. Babu damar ji, yayin da yaran suke kuka idan suna jin yunwa, amma da haka ma'auratan suka dage wajen samar da wata kafar sadarwa ta musamman. Yanzu suna fama ne kan ganin 'ya'yansu sun kammala karatu, da yake damarmakin aiki yayi karanci ga bebaye a Kenya. Duk da irin karatun da Julius da Roslyn suke da shi, don haka sai suka fara ɗan ƙaramin kasuwancin kayan miya.
To, muna iya bakin ƙoƙarinmu da kuma shirin tabbatar da cewa yaranmu sun girma cikin rayuwa mai kyau, kuma mun saka su a makaranta. Muna son yaranmu su yi karatu, su ci abinci. Wannan shine babban abin da muke da shi a rayuwarmu.
Kamar yadda binciken nakasassu ya nuna a Kenya, akwai kusan kurame 800,000 a cikin Kenya. Amma har yanzu ƙasar bata samar da tsari ko manufar da za su tallafa wa masu fama da matsalar nakasa ba. Baya ga haka, Roslyn da Julius suna gudanar da rayuwarsu cikin nutsuwa, suna iya baiwa 'ya'yansu tarbiyya duk da rashin daidaituwa.
Mun gode wa Shira da wannan rahoton. Al'ummarmu za ta iya yin wani abu domin tabbatar da cewa mutanen da ke fama da nakasa sun ji daɗin abu iri ɗaya. Yanzu idan shirye-shiryen namu bai ishe ku ba, kar ku manta ku duba tashar mu ta YouTube channel. Amma kafin nan mu ƙyale ku ku tafi, ku bari mu duba Edward daga Tanzania, likita kuma masanin kimiyya wanda yake da burin ganin duniya. Bayan shafa shekaru 5 a Sweden, kuma ya kammala PhD ɗinsa, sai Edward ya dawo gida domin tallafawa shirin Project Inspire da kuɗin dandamalin da yake koyarwa da kuma shawartar matasa masu sha'awar kimiyya. Mu kalla mu gani.
Sunana Widiko Edward, likita ne kuma masanin kimiyya, kuma ina cikin wanda ke tallafa Project Inspire da kuɗi, kuma muna da niyyar gina Disneyland ta kimiyya ta farko a Afirka. An haife ni ne a Tanzania a Dar es Salaam. Mun taso a muhalli mai matuƙar kyau ni da 'yan uwana. Lokacin da na gama digiri na na farko na kimiyya, sai na yi tunanin ina buƙatar na fice daga ƙasar nan don samun ƙarin wayewa. Bayan abubuwan da nake gani a talabijin, na nemi tallafin karatu. Na samu shiga kai tsaye daga MD na zuwa yin PhD a Jami'ar Uppsala. Na shafe shekaru 5 na rayuwa a can. A lokacin da na bar ƙasar Sweden, na yi sha'awar abubuwan da rayuwa ta samar a can. Na yi tunanin na zama na a can kafin na tafi. Na riga na fara shirin Project Inspire. Wannan abun shi yake matuƙar jan hankali na akan na dawo. To sai na ce zan fita waje domin na tattara iya abin da zan iya, domin idan na dawo zan iya amfani da shi sosai. Tambaya kan muhimmancin kimiyya, fasaha, injiniya da kuma lissafi STEM a cikin tsarin Afirka ne kimiyya, fasaha da injiniya da kuma lissafi shine abin da ya ci gaba da ga gurin al'umma a halin yanzu. Kuma Afirka matsayinta na ƙasa mai yawa, ita ma tana da dama na ci gaba kamar yadda sauran ƙasashen suka ci gaba. Na kasance haihuwar Tanzania, a nan na girma kuma na yi ilimi aƙalla digiri na farko a cikin kimiyya. Na yi makarantar gwamnati kuma na yi makarantu masu zaman kansu. Saboda haka na ɗanɗana kowannensu sosai. Kasancewa ta a ƙasar waje ya buɗe min ido a harkar. Yauwa, komai zai yi daidai daga nan. Sai abin ya zama na ci gaba burin kaina don na bayar da waɗannan gogewar da ban same su a lokacin da nake tasowa a makaranta kamar yadda matasa suke buƙatar samun shi ba a gurina. Wannan abin ya shafe ni sosai. A ɗaya daga cikin abubuwan da na koya shine ban san kaina ba sosai. Wannan gogewar ita ta dawo da ni na sauyin muhalli da kuma aiki a zahirin gaskiya na fahimci abubuwa da zan yi sosai. Cikin shirin Project Inspire muna da manyan shirye-shirye guda uku. Ɗaya na ƙananan yara ne shekaru 3 zuwa 14. Sai na biyu shine babbar gogewar da ƙananan yara suka samu cikin waɗannan ayyukansu na kimiyya. Na uku kuma shine aiki na ƙarshe, shine wanda manyan karatu da yara suke yi.
Muna yin sansanin ba da horo a kowace shekara. Muna gabatar musu da matsaloli kamar a ce ɓarkewar kwalara, ta yaya za su yi amfani da kimiyya da fasaha da injiniyanci da kuma lissafi don magance hakan.
Shawara ta ga 'yan ƙasashen waje da ke Sweden ko a ƙasar, akwai damammaki da yawa don haɓaka. Zai dace da nahiyarmu kuma mu kaɗai za mu yi hakan. Ya kamata mu dawo da haɓakar da wannan nahiyar. Ya kamata mu hanzarta yin haka.
Ina taya Edward murnar gina masu tasowa a nan gaba na 'yan kimiyyar Afirka. Da kyawun abu sai ya zo ƙarshe. Amma muna nan dawowa a sati mai zuwa ɗauke da wani sabon shirin 77%.
Kamar kullum kuna iya neman mu ta shafukan sada zumunta ko ku ajiye mana saƙon imel. Yanzu kuma ga mabuɗin kunne za mu bar muku. Ina fatan za ku ji daɗin wannan gagarumar waƙar don nima na ji daɗin ta. Sai a karo na gaba.